Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta sha alwashin gudanar da sahihin zaɓe yayin da za a kammala zaɓe a wasu ƙananan hukumomin jihar. Kwamishinan zaɓe a jihar Ambasada Abdu Abdulsamad Zango ne ya tabbatar da haka yayin taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a helikwatar hukumar yau Laraba. In Allah ya yarda, a ranar Asabar za a gudanar da kammala zaɓe, kuma za mu sanar da cikakken sakamako babu daɗi babu ragi.
Inshallah,
Sannan duk wanda yake ji bai gamsu da sakamakon ba zai iya ɗaukar mataki na doka da ta tanada.
through legal means.
Za a kammala zaɓen a wasu rumfunan zaɓe na ƙananan hukumomi 16, daga ciki akwai ƙananan hukumomin Fagge da Tudun Wada wanda za a kammala zaɓen majalisar wakilai a zauren majalisar tarayya, sai ƙananan hukumomi 14 da za a kammala zaɓen wakilai a zauren majalisar dokokin Kano. Dukkaninsu sun haɗa da rumfunan zaɓe guda 206 waɗanda galibi aka samu hayaniya da ta da wato wadda ta kai ga lalata kayan zaɓe. Ya ce sun ɗauki darussa da dama a sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna a jihar, kuma za su tabbatar sun kiyaye faruwar hakan a gaba. Daga cikin manyan matsalolin da hukumar ta ce ta fuskanta akwai tayar da fitina a wajen kada ƙuri'a, wanda hakan ya tayarwa da hukumar hankali. Sai dai ya ce sun bibiyi dukkanin wuraren da aka samu tashin hankali tare da ɗaukar matakai domin ganin hakan bata sake faruwa ba. Sannan ya buƙaci jam'iyyun siyasa da su kasance masu ƙwarin gwiwa a kansu, musamman a zaɓen da za a yi, domin ganin sun gudanar da zaɓe ba tare da wata matsala ba. Taron ya samu halartar shugabannin jam'iyyu, ƙungiyoyi masu zaman kansu, shugabannin addinai, jami'an tsaro da wakilin sarkin Kano.